Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Kamar yadda muka ji, tarihin musulunci yana ɗaci ɓangaren Ahlul Bait, za mu ga irin abin da suka fuskanta. Manzon Allah ya assasa biyayya gare su bayansa. Hadisai da yawa ne da suke nuna su ne makoma ta ilimi, makoma ta jagoranci bayansa, makoma ta addini wajen karɓar fatawa, da makoma ta biyayya. Dukkan wannan hadisai suna nan birjik cikin hadisan musulmi. Duba wannan ruwaya da ta zo a cikin littattafai daban-daban na musulmi, irin su Tabarani da Alkabir da Azzawaid da Tabari, tarihi ta tafsir Tabari da Shawahid Tanzil da sauransu, a game da cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa da Imam Ali, ba don kada al'umma ta riƙe ka kamar yadda Kiristoci suka riƙi Isa ba, da zan faɗi magana game da kai da al'ummar musulmi ba za ka wuce wani waje ba sai sun ɗibi turbar takalminka, wato inda sawun takalminka. Da hadisai dogaye masu tsayin gaske. Shine Harunansa, sai dai ba annabi ba ne bayansa, wanda wannan kai tsaye ke shine halifansa na siyasa, shine makoma ta al'umma wajen karɓar addini, wanda kai tsaye wanda yake wannan halifansa ne na shugabanci kamar yadda shi ya kasance shine da sauransu dai, ya mashar shi'a shi'at al-kunin namr da sauran hadisai wanda yake ba masu kawo su da larabci, suna da yawa sosai. Hadisai bila adadin sunnatan wa shi'atan suka rawaito wannan sifofi. To amma Quraish ba za su yadda ba, don haka wannan ne sanya bayan da za a yi a samu wanda zai zamanto Quraish sun yadda da shi a cikin Bani Hashim ya jagoranci. Kuma dama idan akwai Ali ne, to kuma ba za su yadda da shi ba. Shi yasa ma lokacin da Bani Hashim suka shagaltu da jana'izar manzon Allah, sai wasu daga muhajirun da ansar da suke da wannan ra'ayi suka gaggauta zuwa ga Saqifa domin su zaɓi shugaba. Ansar sun riga su zuwa domin su zaɓi shugaba, su ma suka bi su. A nan ne aka yi ittifaki kan zaɓar halifa na farko. Duba littafin Imamu Siyasa, juz'i na 1, shafi na 19, za ka ga kissar da tsayinta sosai. Da akwai littafai da dama da suka biyo bayan shi wanda ba za mu iya kawo su nan ba, amma ala halin a taƙaice wannan ya sanya Imam Ali, saboda rikicin da aka yi, ya je kabarin manzon Allah yana cewa: "Innal yabna ummal qauma yabna umma innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani." Yana kai kukan abin da ya faru lokacin manzo. Su sun shagaltu da jana'izar manzo, wayancan jama'a kuma daga Quraish da Ansar wanda suke da kawance tare sun shagaltu da neman assasa jagoranci. Wasu sun yi ƙoƙari su kare abin da ya faru amma sun kasa. Kamar misali su ce ai dama an sanya halifa na farko sallah, yayin da ya aika shi da sauran jina cikin rundunar Usama take ta wannan batun cewa an sa shi sallah kai tsaye. Da yake da na biyu a cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya sanya su domin su nesa daga munafasa da gogayya da Ali akan wannan lamari, amma kuma har la'anta yi ga wanda ya ƙi bi, amma kuma aka ƙi bin Usama, aka zauna a Juruf gaba ɗaya. To wannan ya jawo sannan kuma ansar da yawa su ma suka zamanto sun kasance sun goya wa muhajirin baya kan abin, alhali sun yi bai'a ga manzon Allah za su kare shi da iyalansa da abin da suke kare kawo kansu da shi. Kuma da wannan ne sai da Zahra ta kafawa Sa'ad hujja, da shi ne ta kafa Mu'az bin Jabal hujja da sauran shugabannin ansar. Da Allah, wasu rayu daga Ahlul sun nuna cewa da Allah ya sa Sa'ad bin Mu'az yana rayu bai rasu ba a lokacin yaƙin Ahzab, da Allah Handak wato Ahzab, da bai rasu ba a wannan lokaci, da ya cika alkawari ya tabbatar da halifanci ga Ali. To sai zamanto an rasa mutum shugaban Aus irin Sa'ad bin Mu'az wanda yake sun fi Khazraj ƙarfi da yawa da kuma ikhlasi ga manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi. To sai zamanto al'umma ta zauna haka nan a cikin rikici na abubuwa daban-daban a wannan lokaci. Aka samu shugabanci ya koma hannun wanda ba Bani Hashim ba, aka samu rigima. Sai da Zahara ta kasance tana ɗauka 'ya'yanta Tana zuwa da su wurare daban-daban, tana isar da saƙon gaskiyar lamarin mijinta, amma duk da haka bata sami mai goyon baya ba. Sannan kuma ba ma kawai wannan ba, bayan wafatin halifa na farko kai tsaye al'amari ya koma a hannun halifa na biyu. Halifa na biyu kai tsaye bayan wafatinsa ya mayar da abu, ya yi wasiya a gairu mustaqim, ba inda ba, ga Uthman bin Affan, saboda gani shurar da ya assasa kowa yana da yaƙini ba wanda zai samu sai Uthman bin Affan. Haɗa da cewa kuma har ila yau halifa na huɗu, wato Imam Ali, ba zai taɓa yadda ya tafi da sunnar wani ba sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma wannan shi yasa aka sanya mishi sharadi domin a samu hanyar sake nisantar da ita, saboda an san ba zai karɓi sunnar wani ba sai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To bayan wafatin manzo an ga abubuwan da suka faru har suka kai ga shahada Sayyida Zahra da barin da ta yi na cikinta da ake kiran ɗan Muhsin, wanda wannan bari tun kafin haife shi an sami suna Muhsin. To sannan kuma akwai wani abu da tarihi ya zalunci Ahlul Bait akan har ila yau. Imam Ali bayan al'amari ya kasance ba hannunsa ba, shi ne wanda ya ba da shawara ga cewa to shikenan, shi ba zai ɗauki makami ba yaƙi akan mulki na manzon Allah bayan wafatin manzon Allah da jagoranci, amma wani nauyi ne da ya hau kansu, wajibi ne su yaɗa musulunci a ƙasashe ta hanyar fuskantar Rum da Farisa. Kuma halifa na farko da na biyu suka mishi wannan alkawari, suka fuskanci Rum da Farisa, kuma aka samu nasara, kuma dukkaninsu da shawarar Imam Ali aka samu wannan shawarwari. Sannan kuma har ila yau bayan wannan shawarwari da ya bayar, ya tura ɗalibansa sun kasance su ne masu ba da shawarwari a cikin wannan yakuna, kamar yadda ya zo daga ruwayan Ahlul a wurare daban-daban za mu ga sun samu nasara, wayanda abin takaici tarihi sai ya miƙa nasara da jarumtaka ga mafi yawancin jagororin da halifofi suka sa, alhali a fagen daga suwaye jarumai? Za ka ga cewa shi a Ali ne suka kasance jarumai a fagen daga a gaban makiya, wanda suke shiga su ba da jininsu da takubbansu domin a yi wato yaƙi da wannan, su suka jagoranci tutocin wannan. Har Imam Ali a kashe shi, ya zamanto Imam Hassan ya zo. Mu'awiya ya sa a kashe Imam Hassan da guba, ya assasa la'anta Imam Ali. Ɗansa Yazid ya zo shi kuma ya kashe Imam Hussein da dukkan wanda ya ta'allaka tare da shi a wannan fili na Karbala. Sannan kuma ila aka sami rikici ta yadda yau zan shekara babu halifa, saboda su suna son Mu'awiya ta sanda ya hau, dan Yazid dan uwan Mu'awiya, wato Mu'awiya bin Yazid bin Abi Sufyan, ba Mu'awiya bin Yazid bin Mu'awiya ba, a Mu'awiya bin Yazid bin Abi Sufyan. Yazid wa Mu'awiya na da Mu'awiya shine suka sashi Mu'awiya Thani. Amma abu mamaki, shi Mu'awiya Thani shi'a ne na Ali, don haka ne yan watanni suka kashe shi. Shi shi'a ne na Imam Ali, suka kashe shi da guba domin su sanya wanda yake ba shi'a ba, domin ba za su yarda shi'an Ali ya riƙe jagoranci ba. Saboda haka a nan ne aka sami bayan kashe shi sai suka yi wa aka samu farak siyasi, wato aka samu yanayin da babu shugabanci tsayayye. Daga baya suka yi wa Abdulmalik bin Marwan da abin da ya bi Abdulmalik bin Marwan suka yi mulki, musamman ma Abdullahi bin Zubair ya ƙi bin su kwamandoji su Imran bin Hussein, ya ƙi bin su zuwa su Dahak, ya ƙi bin su zuwa Sham domin ya zama halifa, yana jin tsoron kada ya zama yaudararsa ne, alhali su daga suke suna neman halifa ne. To daga nan ne 'ya'yan Bani Umayya suka yi mulki a Sham. Kuma har ila yau babban hadafi ga masu mulki tun daga farko har ƙarshe shine nisantar da Ahlul Bait, kada su samu jagoranci, kada su samu shugabanci. Akwai hutta da wato ta matakai da kafin Umayyawa da lokacin Umayyawa da bayan Umayyawa, lokacin Bani Abbas, da aka ɗauka domin ganin an kawar da Ahlul Bait daga samun jagoranci har na ƙasarsu na 12.
Sannan kuma da matakai da dama da aka ɗauka na kashe mabiyansu a lokacin Bani Umayya su ma da lokacinsu, wanda tarihi mai yawa ya zo da wannan. Sannan kuma har ila yau da ƙoƙarin ganin sun tsarkake wani abu daban wanda zai kishiyanci Ahlul Bait a maimakon su, shi ma da an zo da wannan a lokacin Bani Umayya da Bani Abbas. Na'am, jefi jefi akan same su a zahiri idan sun rasa yadda za su yi, sukan girmama wani imami daga cikin imama, kamar girmama Imam Zainul Abidin da ma ga sarakunan Bani Umayya suna yi, da girmama wadda Bani Umayya da Bani Abbas suka Imam al-Baqir sakamakon kwarjinsu da suke gani, da kuma saura juyin juyi hali da al'umma ta yi domin ta sa Ahlul Bait akan jagoranci, amma Bani Abbas suka yi yaudara suka riƙe jagoranci. Imamai sun san cewa wannan lamari ba gaske ba ne, don haka suka ja baya. So da haka Imam Sadiq aka yi ƙoƙari a bashi jagoranci ya yadda. Wannan duk a taƙaice a dunkule muke faɗin wannan, wa'in abubuwa ne wanda ke tarihi mai tsayi sosai. Imam Sadiq da ya zo sai assasa makarantu, sai zamanto da yawan mutane sun yi wato karatu a wajensa, kuma sun yi wato a sanin addini, hakikanin addini a wurinsa. Sai dai son rai da yawa ya sanya su suna ganin su ma za su yi ijtihadin kansu, su jingina da kansu, su assasa nasu makarantu. A lokaci guda kuma haɗarin da suke fuskanta daga wajen sarakuna yana daga cikin tsoron da wasu suke fuskanta. Lokacin da Ja'far al-Mansur, wanda yake shine wato kusan kamar yadda Muawiya yake a cikin Bani Umayya, a sarakunan Bani Umayya, haka Ja'far al-Mansur yake a cikin sarakunan Bani Abbas. Shine mai assasa dukkan musibar da ta faru akan Ahlul Bait. Bayan wannan mafi munin musiba ba kawai kisa na zahiri ba, kisa na baɗini da yi. Me kisa na baɗini? Yayin da ya ga Ahlul Bait suna da mazhaba, su kaɗai ne yake da mazhaba a duniyar musulmi, da mutane da yawa suke fuskanta zuwa gare su, don haka sai ya ƙoƙari sai ya ƙirƙiro mazhabobi. Sannan kuma Mansur ya sanya mutane da yawa rubuce-rubuce, ya kuma takura su akan kada su sake su karɓo daga Ali. Daga ciki mu duba Mustadrakil Wasa'il shafi a juz'i na 1 shafi da 20, abin da ya zo ya wajabtawa Malik rubuta Muwatta, ya kuma haramta masa ruwaya daga Ali, wanda ya zama dole bayan da zai, domin idan ya kasance rawaito daga Ali ya sani kansa zai iya sauka a ƙasashe. Sa mu ga cikin Muwatta babu ruwayoyi daga Imam Ali da Maliku ya yi jur'ar rawaitowa. Haka nan ma babu ruwayoyin da ya rawaito daga jikokin Imam Ali irin su Imam al-Baqir, Imam Sadiq, wanda ke shine fa malamin sa amma ba shi da jur'a. Abu Hanifa yana cewa shi ma Jafar Musa ya gaya masa mutane sun fitina Jafar bin Muhammad, ka hayya masa matsaloli da ba shi da amsar su. Ya hayya matsaloli, Imam Sadiq ya amsa su dalla dalla da sauransu. Alayi halin za mu ci gaba da wannan a tarihi na wahalar da Ahlul Bait suka sha da tsananin da suka samu a tarihi, wanda ya sanya dole mutane suka nisanta da mazhaba su, jin tsoron sarakuna da jin tsoron wahala da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.